Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar gata ce, babi na 7. Ana cikin haka su Baba suka dawo. Ya haka tun daga waje nake jin hayaniya? Sai ka zo ka yi mata magana ka ce ta mayar min da filas na ɗaki, tunda ba ta jin maganar kowa sai naka. Yanzu Hafsa miye a ciki don yarinya ta fito da filas tana wasa da su? Alhaji kalla a ƙasa fa take murza su. Yi wasanki ƙanwata kin ji? Ya yi maganar yana shiga ciki abinsa. Bin sa Mama ta yi tana ƙorafi. Wallahi ka ci gaba da goya wa 'yarka baya. A ce yarinya duk abin da ta yi daidai ne a idonka? Wata ran da kanka za ka yi kuka wallahi mu zuba mu gani. Kanki ake ji, ya ce da ita lokacin da ya miƙe kan gado. Muddin ina gidan nan kam ke da yaranki ba za ku takura wa ƙanwata ba. Futu-futu Zizi ta yi da filas na Mama, sannan ta bar su gun ta zarce tsakar gida ta hau wasan banza da ganganci. Ko da Mama ta fito ta ganta tana yi ba ta ce mata komai ba, saboda ta zo inda ake so. Ko da ta ce mata ta bari ba barin za ta yi ba. Kan turmi ta ɗane tana wasa, daga bisani kawai ya juye da ita ta faɗi nak a ƙasa, sai ihu malam. Ai ga irin ta nan ki yi ta wasan banza sai ka ce namiji, kaɗan kika gani ai. Eh, kaɗan ta gani muguwa kawai. 'Yarki ta faɗi amma ko ki yi yunƙurin ɗaga ta. Baba wanda sanadiyyar ihun Zainab ya fito da shi ya yi maganar yana ɗago fuskar Zainab daga ƙasa. Sannu ko? Sannu ƙanwata. Ɗan hannu da gwiwa ta gurje amma sai kuka take wane kanta ne ya fashe. Sosai ne ta ji ciwon? Ban sani ba kina zaune a can kamar kayan wanki. Shiga ciki ki ɗau min first aid sannu ko ƙanwata ki yi shiru. A sannu a sannu ya samu ya shafa mata Dettol wajen sai dai har yanzu ba ta bar kukan ba, ita zafi. To ƙanwata me kike so a yi miki? A kira Yaya Ibrahim ya hura mani. Shi kike so? I da Yaya Umar. Ibrahim! Ibrahim! Na'am Baba. Ka zo kai da Umar bayan isowarsu suka yi tsaye gun ba tare da sun kula da halin da Zainab ke ciki ba. Ba ku ga ƙanwarku ta ji ciwo ba ne ba za ku iya ce mata sannu ba? Ba na son sakarci fa. Sannu suka yi mata. Oya Ibrahim zo ka hura mata wajen yana mata zafi. Ni kuma Baba? Ya yi maganar yana nuna kansa. A'a ni don ƙaniyarka. Zo ka hura mata na ce. Haka yana kumbure-kumbure ya iso ya tsuguna gaban Zainab. Ƙafar nata ta miƙar ta aza a kan cinyarsa. Take ya tunkuɗe ƙafar. Me haka za ki wani sa min ƙafarki mai dattin nan kan kaya? Ba ki ga farin kaya ne a jikina ba? Ba ta gani ba, sa ƙafar naki Zainab.
Ba ta gani ba, sa ƙafar naki Zizi. Nan ta mayar. Ayya Baba kayan fa zai yi datti. Ungo naka nan, kai da farin kayan naka. Maza hura mata iska kai ma Umar tun da naka na zuwa in wan naka ya gaji. Wajen ƙarfe 3 kamar koyaushe yaran suka hau shirin Islamiyya. Mama da ke neman hutu kowane lokaci ta kalli Zainab da ke maƙale jikin Baba. Tana game nata hankali kwance ta ce, Zainab shin ke sai yaushe za ki fara zuwa Islamiyya wai kam? Sa'anninki duk sun fara zuwa. Kai Zainab ta ɗago ta galla wa Mama harara sannan ta ce, Ban sani ba. Ya miki kyau. Ina Alhaji kana ganin irin abin da nake yi maka magana a kai ba? Yanzu ina zan iya shiga cikin jama'a da mara kunyar yarinyar nan haka? Ke shi kenan ba ki da aikin yi a gidan nan sai yi wa Zainab baki? Baba ya yi maganar a fusace. Gaskiya ba na so. Ba ki tashi zagi a gidan nan ba sai a kan Zainab. Islamiyya ne ba za ta shiga ba sai ta ƙara girma. Haka kawai ba zan kai 'yata Islamiyya a jibge ta a banza ba. Hannu Mama ta tafa tare da sakin salati. Su Yasmin da suke zuwa ai ba haifansu aka yi ba. Yasmin daban Zainab daban. Kuma bokon da za ka sa tan shi ai ba a duka ko? A LYS kin taɓa jin inda aka ce miki an daki ɗalibi a LYS? Ai rashin dukan su is the number one reason da ya sa zan sa Zainab makarantar. Lallai kana da aiki. To ko su ba su dake ta ba ni nan zan dake ta. Sai dai ba ta sake zagina ba ko min rashin kunya. Ba tare da ta jira me Baba zai faɗi ba, ta fice masu daga falon. Share ta kin ji ƙanwata, kar ki kula Mama. Kowane lokaci ta taɓa ki ki faɗa min kin ji, zan rama miki da kaina. Eh, Baba ni duk nan gidan na fi son ka. Ai ni ma na fi son ki Zainab ba a gidan nan kaɗai ba a duniya gaba ɗaya. Ya shafa dogon sumanta. Da fitan yaran ba jimawa, Baba ya yi alwala ya fice masallaci shi ma. Bayan Mama ta idar da sallah ta jiyo sallama daga waje.
Ba tare da ɓata lokaci ba ta fita. Sultan yaron Anty Sis ta tarar da 'yar basket a hannunsa. Bayan ya gaishe da Mama ya miƙa mata basket ɗin, tare da faɗin, "Mama na ne ta ce in kawo miki." "Allah sarki Anty Zainab. To Sultan ɗan albarka ka ce mata na gode sosai ka ji." Ta yi maganar tana buɗe flask ɗin. Miyan ganye haɗaɗɗe ta gani a ciki. "Maman Zainab zan tafi, ina Zainab?" Kamar an ce Zainab leƙo ta fito daga ɗakin, tana kallon sa. "Wane yau?" Ta soma sa sa a ido. "Ba za ka jira ku yi wasa da Zainab ba za ka tafi Sultan?" Zainab ya ce da ita yana mata murmushi. "Ka zo gidanmu don ka ɗauke min iPad ko?" Bata ida maganar ba Mama ta buge mata baki. "Ce miki aka yi yana ɗauke-ɗauke? To in baki sani ba shi ma Sultan na da iPad nasa, ɗan gatan babansa ne shi ma. Allah ya isa." Ta ce tana kuka. "Ni kike jawo Allah ya isa?" Mama ta sake buge mata baki. Ƙara kukan nata ta ƙara. "Kuma wallahi sai na faɗa wa Baba." Da ta ga Mama ba ta kallon ta ta ɗaga hannu ta zage ta. Sai a nan ta ji ta huce. "Zainab bar kuka kin ji," cewar Sultan. Ko ta kansa ba ta yi ba ta nemi guri ta zauna, tana ciccire ribbons da suke kanta. Ta san sarai Mama ta tashi ta ganta tana yin hakan. Kai kawai Mama ta kaɗa da ta ga abin da Zainab take yi. "Maman Zainab zan tafi tunda yau Zainab ta ƙi kula ni." "Share ta babana, tsaya in ɗan ɗauko maka ko da lemu ne." Nan ta yi ciki. Zainab na jin an ambaci lemu hankalinta ya tashi. Sahun Mama ta bi ta ga Mama na ƙoƙarin buɗe mata sabon katan na lemunta. Wani irin shegen ihu ta sa sannan ta yi gudu ta cafko hannun Mama. "Ni wallahi ki ajiye min lemuna. Ai nawa ne ba naki ba ki ajiye." Ta rushe da kuka. "Sake min hannu marowaciya kawai. Da uwarsa ta zo ta baki 2,000 kin iya karɓa, ke ki ce ba za a bashi lemu ba. Wallahi kin yi ƙarya sake min hannu." Sake ɗanɗame ta Zainab ta yi tana ihu kamar ana cire ranta. Ko ta kanta Mama ba ta bi ba ta ɗiba masa lemu uku ta ba wa Sultan da sauran cakulet da snack, komi uku-uku, sannan ta sa mai a leda. Uwar rowa ta yi kuka har nishin tana wani sama-sama. Don kanta ta yi shiru ta fice baranda ta je ta kwanta flat wajen, tana birgima. Ga wurin da ƙura duk ta yi fitu-fitu da kayan jikinta. Ko ƙala Mama ba ta ce mata ba. Ta juyo abincinta a filet ta samu waje ta zauna tana ci. Sarkin rowa ga kwaɗayi. Tuni kwaɗayinta ya shiga abincin. Ba kunya bare tsoron Allah ta je ta samu Mama. "Ni ma zan ci." "Ba abin da za ki ci." "Wallahi sai na ci." Ta miƙa hannunta za ta sa cikin filet ɗin. Buge hannun Mama ta yi. "Da hannu da dattin za ki sa mana a filet? Buɗe bakin marowaciya kawai." Haka suka yi ta dirama har suka ƙare abincin. Bayan da suka gama cin abinci Zainab ta nemi wayar Mama ƙirar Samsung Galaxy ta nufa can side nasu Ibrahim inda ake ajiye manya-manyan roba cike da ruwa, ta jefa wayar a ciki. Sai da ya kusan minti 2 sannan ta cire ta basa wasu sakanni ta sake mayarwa. Tana murmushin jin daɗin abin da take yi ta ce, "Nan gaba za ki sake ɗaukar min lemuna ki ba wa Sul." Sunan da bata gama ƙarasawa ba kenan. Ta ji lafiyayyen marin da Mama ta sakar mata a baya. Ihu ta saki Mama ta fisgo ta zuwa main tsakar gida. "Ba ki da hankali ne iye? Da wayonki da komai za ki ɗau min waya ki jefa a ruwa?" Hannunta ta ja zuwa kicin, sannan ta zari tsintsiyar kwakwa guda biyu ta tattara kayan Zainab sama, ta shiga shauɗa mata. Zizi da tunda ta san kanta ba a taɓa mata duka ba sai yau ta rinƙa kuka kamar ba gobe. Ana cikin haka Baba ya dawo gida. Tun daga bakin ƙofa yake jin kukan ƙanwarsa. A hanzarce ya ƙaraso. Abin da ya gani ne ya ba sa mamaki. "Hafsa!" Ya kira sunanta da wani irin kakkausar murya, amma hakan bai hana Mama ci gaba da aiwatar da abin da take ba. Sai da ta sake shauɗa wa Zizi sau biyu again, sannan ta bar ta. A lokacin har Baba ya iso inda suke. Ya sa hannu ya ɗaga Zainab da ko kukan arziki ma ta kasa yi don azaba. "Meye haka? Kashe ta kike son yi ko me? Wani irin sakarci ne haka? Amman Hafsa da hankalinki kuwa?" Duk wannan tambayoyin jero su yayi da numfashi ɗaya. Hannu ya sa ya fisge tsintsiyar da ke hannun nata. Har a yanzu Mama ba ta ce komai ba. Hannu ya sa ya kwantar da Zainab da ke kuka a jikinsa yana bubbuga bayanta. "Kin san baki fi ƙarfin in ɗau belt in zane ki ba ko? Ka faɗi ko ma meye, ke kuma kaɗan kika gani. Ki sake ɗaukar min waya ki sa a ruwa ki gani." Ta yi maganar tana huci. La'ila, yanzu Hafsa akan waya kika daki yarinyar nan haka sai ka ce za ki kai ta lahira. Ina wayar?
Ga shi nan ta miƙa mai. Abin da ya aikata ne ya mugun ba ta mamaki. Abin mamaki, ta ga ya nufi wani duron da ke cike da ruwa wajen wanke-wanke, ya sake tsunduma wayar a ciki. Baki Mama ta sake tana kallon sa. An sa a ruwan an kuma sawa. A kan banzan wayar da bai kai ya kawo ba za ki kashe min ƙanwa. Na ce an sa a ruwan. Maganan banza kawai. Ya watsa mata harara, sannan ya wuce da Zainab ɗaki. Binsa ta yi da kallo ta ce, wallahi sai ka sai sabo. Ƙarfe 9. Kowa na zaune a babban falo yana harkar gabansa. Mama ta shigo. Ba ta nufi ko'ina ba sai kan Baba da ke riƙe da Zainab yana kallon news. Gabansa ta sha, ya haka? Ya yi saurin tambaya. Kuɗin wayata za ka ba ni. In na ƙi fa? Ni kuma in ja Allah ya isa. To Hafsa ki ja kin ji, ki ja please. Ni gaskiya ka bani kuɗin wayana, ai 'yarka ce ta ɓata. Maido da kallonsa ya kan Zainab ya ce, Zainab a ba wa Mama kuɗin waya ta sai sabo? A'a ta ce tare da maƙe kafaɗa. Ba ta ba wa Sultan lemuna ba? Ta kuma min duka. To kin ji. Ya ɗago kai yana kallon Mama. Ta ce kar a baki kuɗin. Maganan ƙanwata kuma ya zauna ba za a ba da kuɗin ba. Allah ko? Wallahi Alhaji kar ka bani kuɗin wayana ka ga aiki da cikawa gobe. Ai na san shagunan ka da suke Wunti zuwa zan in ɗibi duk abin da ya min. Allah ya baki sa'a. To ni matsa min kallon news nake, ya ce da ita. Rai a daƙule ta koma gefe ta zauna, ta hau taya Yasmin tsefe kitsonta. Kasancewar jibi Monday za su buɗe school. Ana cikin haka ƙishin ruwa ya addabi Mama. Ganin Zainab ce
Ƙarama a cikinsu, kuma ita ke zaune ba abin da take ta ce, "Ke Zainab wuce ki ɗauko min ruwa." "O'o," ta ce gatsau, cike da rashin kunya. "In aike ki ki ce min o'o? Tashi na ce." "A'a ba zan je ba." Kallon Baba Mama ta yi ta ga ko a jikinsa Zizi na mata rashin kunya. Dole ka yi pretending kamar ba ka ji abin da take yi ba. "Ai da yake ba ka da gaskiya," ta ce da shi. Sai a nan ya juyo ya kalle ta sannan ya ce, "Ai da gaskiyarta. Kowane aiki ki ce Zainab, kika tashi kuma ba wanda kike duka kamar ta ba inda za ta je. Yasmin da ke gabanki ba mutum ce ba? Ki aike ta ko ki tashi ki ɗauko da kanki. Ci gaba da game naki Zainab ɗita." Kai kawai Mama ta girgiza. Ka ci gaba wallahi. Yasmin, mama na je ki ɗauko min ruwa. Washegari su Maryam suka yi wanka tsaf har da Zainab, suka shirya wai za su gidan kitso. For the first time Zainab za a gidan kitso. Baba da kansa ya ajiye su, tunda har da Zainab ɗinsa yau. Kitso mai kyau suka yi, kasancewar za a koma makaranta, banda ma kitson Zainab da ya sha bid da ribon, kamar a sace kan a gudu. Da azahar aka gama yi musu, Baba ya je ya ɗauko su. Dawowarsu gida suka tarar da kayayyaki sababbi zube kan tabarma. Ta bakin ƙofa wajen duk suka nufa suka shiga duddubawa. Kayayyaki suka gani. Duk size nasu masu kyan gaske. Suna cikin duddubawa Mama ta fito daga ciki, tare da yi musu sannu da zuwa. Iye kitson autar nawa ya yi kyau. Ta shafa kan Zainab. Ba ta yi kuka ba Maryam? Ba ta yi ba kasancewar game ta yi ta bugawa a iPad nata. Ta amsa ta a taƙaice. To ko ke fa kin gan ki kuwa? Ki yi murmushi. Mama kayan waye wannan? Zizi a rayuwa akwai son sabon kaya. Naku ne. Nan ta rarraba musu sai godiya suke. Shi dai Baba bai ce ko ƙala ba. Bayan da yaran suka wuce ɗakinsu Mama ta matso kusa da shi ta ce, "Ka yi shiru tun ɗazu ba ka ga kayayyaki ba ne ko ba su yi maka kyau ba ne? Tsakaninki da yaranki me ya kai ni sa baki?" Haka ne. Sai ka kawo kuɗi don duk a bashi na ɗauka. Bashi? Ya kalle ta. I bashi Alhaji. Da aiki nake da zan iya biyan wannan uban kayayyakin? Shin wa kika tambaya ma kafin kika yi wannan karambanin? Karambani? Yanzu Alhaji sai wa waɗannan yaran kaya shi ne karambani? Eh mana tunda ba ki da kuɗin biya, ni ma ban da kuɗi sai ki jira in kika kwashe adashenki ki biya. Daidai zai miƙe kenan Mama ta sa hannu ta zaunar da shi. Wallahi Alhaji ba ka isa ba. Sai ka ce ni kaɗai na haifi yaran da za ka wani ce ni zan biya duka. Da ni ce na ce ki siya musu? Kaya dai yara suna da, tunda ba tsirara suke yawo ba, sabida haka sake min hannu. Sake ɗanɗama hannun nasa ta yi. Ba kai ka ce ba, amma ai ya kamata ne shi ya sa. Kai ba ka san rufin asirinka ba ne ana ganin yaranka da kayayyaki masu kyau? Au, duk wanda suke da shi bai ishe su ba kenan. Sake ni ni kam. Ni kam ko ki biya ko ki mayar wa Maman Fadil kayayyakinta.
Ka ɗauka ba zan iya mayarwa ba ne? Wallahi mayarwa zan yi. Yauwa sake ni to. Fuska ta marairaice. Sarai Baba ya san ba za ta iya mayarwar ba, da biyu ya faɗi hakan shi ma. Baban Zainab, don Allah kar ka min haka. Ba ka ma ji kuɗin ba fa kake wannan maganar. Nawa ne kuɗin? Duka su ukun fa 35,000 ne kacal. 35,000? Ya zaro ido waje. Shi ne kacal? Gaskiya ba ni da wannan kuɗin yanzu. Sai dai in za mu biya rabi da rabi, in biya 20,000 ki biya 15,000. In nai hakan kuma da me zan yi cikona? Sai sabon wata, tunda ka ƙi ba ni kuɗin duka. In kin san zance za ki yi ta tadawa to ki je ki yi duk abin da ya yi miki. 20,000 ɗin ma na fasa badawa. Alhaji mana don Allah kar ka min haka. Tsaya ma tukun. Ɗan set uku-ukun ne har 35,000? Ni fa na lura kayan matan nan tsada ne da su. Alhaji ai ka san kayan yara da tsada. Zizi nan kaɗai ta ci 17,000. Hannu ya sa a aljihu ya zaro kuɗaɗe masu ɗimbin yawa, sannan ya ƙirga 17,000 ya miƙa wa Mama. Ga na Zainab nan, na sauran ki biya ko kuma ki jira in ƙarshen wata ya yi an bibbiya ni basussukana sai in gama biya. Cike da mamaki Mama ta ɗago kai tana kallon Baba sannan ta ce, lalle ma Alhaji, wato in na Zainab ne ka iya biya, amma na sauran da yake ba 'ya'yanka ba ne ba za ka biya ba. Wai ce miki aka yi ba zan biya ba? Na ce miki ba ni da kuɗi. Da hanzari ya miƙe tare da adjusting hulan shi. Zan wuce kasuwa. Zizi ya hau kira. "Iye Baba," ta amsa daga ciki tana ƙoƙarin fitowa. Daga ƙasa-ƙasa Mama ta ce, wai a ce yarinya in an kira ta sai dai ta ce "Iyi Baba", ba za ta iya faɗin na'am ba? Allah ya kyauta dai. Ina ruwanki? Zainab na zan fita kasuwa. Kina son in siya miki wani abu? I Baba, ice cream da dambun nama. To ƙanwata sai na dawo ko? Bye-bye ta yi mishi tare da komawa ciki. Ni matar gidan ba a tambaye ni ko me nake so ba saboda ba ni ce a gabanka ba ai ko? Oh Hafsa, yanzu kishin Zainab kike? Ban sani ba. Ni dai a sai min gashi na kwana biyu ban motsa baki ba. Sai ki kawo kuɗi don ni ba ni da. Ka je tunda sai na kawo kuɗi na fasa cin. Ba tare da ya ce ƙala ba ya fice. Ƙarfe 2:27 daidai nan Baba ya dawo gida. Bayan ya yi fakin ya kira Ibrahim ya zo ya ciro wani babban kwalin da Allah kaɗai ya san meye a ciki daga motar. A baranda ya sauke sa. Sai a nan sunan da ke jikin kwalin ya fito, washing machine. Ibrahim ya yi mamaki da ɗan ƙarfi. Jin haka Mama da yaranta suka leƙo su ma. Zizi na fitowa ta ɗale jikin Baba. Baba, ina ice cream ɗina? Ga shi a nan ƙanwata. Yasmin ungo kai firij na ɗakina ki sa mata. Baba ya yi maganar tare da cirewa Zainab ice cream ɗaya daga cikin ledar. A sanyaye Yasmin ta amsa sannan ta ce, Baba ni ma zan sha. Wai ke wace irin kwaɗayayya ce? Ni ma zan sha Baba, cewar Maryam. Kwaɗayayyun banza kawai. Ku ɗau ɗai-ɗai. Yasmin ki kai sauran ɗaki. Wannan kuma fa? Cewar Mama tana mai bin washing machine ɗin da kallo. Ba ki da ido ne? Washing machine ne. Ina da shi kuma na gani, tambayata ita ce, washing machine na waye? Neighbours suka kawo a ajiye musu ko kuwa? What do you mean? Ban kai in sai washing machine ba kenan ko me? Ni ba abin da nake nufi ba kenan. Na ga ɗazun ka gama cewa ba ka da kuɗi. To ba ruwanki ba ne. Zizi ƙanwata kin ga wannan? Ya nuna mata mashin ɗin da yatsa. Kai ta gyaɗa tana nuna mishi eh. Good, naki ne kin ji, ke kaɗai za ana yi maki wanki a ciki. Zizi kanta sai da ta sha mamaki. Nawa Baba? Duka wannan? Sosai ma ƙanwata naki ne. Yee! Ta rungume shi tare da sauka daga hannunsa, tana shafa jikin kwalin. Har a yanzu cikin Mama da yaranta ba wanda ya iya faɗin ko ƙala. Mama ta nisanta ta ce, amman wallahi abin naka ya soma yin yawa Alhaji. Washing machine fa, kuma ka ce na Zizi kaɗai. Sauran ba yara ba ne? Ɗazu a nan na ce ka ba da kuɗin kayan yaran nan ka ƙi, ka ce ba ka da kuɗi. Ka sai man gashi nan ma duk ba ka da kuɗi. Amma ka iya ɗauko washing machine da ke. Ta yi pausing tana neman price tag na mashin ɗin, kafin Baba ya sa hannu ya tare ta ta karanta 75K ka siya, kuma wai ma Zainab kaɗai. Sosai Baba ya ji a jikinsa ba daɗi, amma da yake ya ce to sai me, da tsofi da su ne zan siya musu washing machine? Sabi'u na musu wanki mai kyau, shi kuma zai ci gaba da yi musu. Amma dai kam wannan na wanke kayan Zainab ne kawai.
Ka kyauta to, Ibrahim zo mu je ka siyo mana gashi. Tsaya Ibrahim. Baba ya dakatar da shi da wuri. Hannu ya sa a aljihu ya ƙirga 3,000 ya miƙa mai. Ga shi saya muku shi kenan.